Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Littafi Ba Zan Bar Shi Ba, kashi na uku. Bili gero, bilin gero. Ba ta ƙaunar talaka ko kaɗan a rayuwarta. Cikin damuwa mamar ta ce, "To Nasir, me zai sa ba za a sallami yarinyar nan ka huta ba ne?" Shawaran da na zo na yi da ke kenan Umma, ba na son wani abu ya sake faruwa da ita. A littafi da ya gabata, wato Ba Zan Bar Shi Ba kashi na biyu, inda muka kwana kenan. To a halin yanzu cikin kashi na ukun za mu ci gaba da labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. So don haka mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Duk da dai na yi wa Firiti kashedi, amma hankalina zai fi kwanciya idan ta koma gun 'yan uwanta. Sai dai in nace matsala, domin yadda Rayyana ta kwanta mata a rai ba lallai ta yadda da haka ba. Za ta iya cewa a kai ta gun 'yan uwan Rayyana, idan ya so ta nemi alfarman riƙe ta. Ita ta riga ta kasance mata komai. Ita ke mata aikace-aikace, idan ya so duk wata za ta riƙa biyanta. Kin ga kuwa duk da dai ba a rabu ba, tun da dai dama gaskiya na fi so Rayyana ta yi komawanta gun 'yan uwanta. Umma ta nisa ta ce, "To yanzu ya kake ganin za a yi kenan?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Eh to, ina ganin kawai zan mai da Rayyanat ba tare da sanin inna ba. Bayan na dawo sannan sai in ce mata bayani. Kin ga dole za ta haƙura tunda bata san inda take ba." Shikenan Nasir, amma ina so kafin ku tafi ka zo da yarinyar na samu abin da zan bata, dan ta bani tausayi matuƙa. Idan dai na tuno da wanda wani hali yan uwanta suke ciki na rashin ta, oho, Allah kaɗai ya sani. Wallahi Umma, tunani na kenan kullum, gashi ta ki faɗa mana, bare ma mu ji ko da lambar wayar su a kira a sanar da su halin da take ciki. Yanzu alhamdulillah tunda ta ji sauƙi, zan lallaba ta ta gaya min sai na maida ta. Nasir yana magana yayin da ya tashi ya ce, "To Umma, ne zan tafi." Umma ta ce, "To ka gaida inna." Ya ce to, ya fita. Nasir na fita ya nufi ɓangaren su Firiti, inda ya ɗauki inna domin su koma su wuce. Hajiyarsu Firiti na fitowa daga bathroom sai ga mai gidanta ya shigo, ransa a ɓace. Ta kalle shi da kulawa ta ce, "Lafiya Alhaji, me yake faruwa ne?" Takaici da bakin ciki ne suka ƙara turnuƙe shi, sannan ya kalle ta ce, Ni Nasara, wace irin tarbiyya kika ba wa 'ya'yanki ne haka? Duk dangina babu wadda ya kai 'ya'yanki baƙin hali da rashin mutunci in suka tashi, musamman 'yarki Fatima." Cikin mugun ɓacin rai da faɗa yake bayani, cikin tsananin fushi ya kwashe duk abin da inna ta zo ta gaya mashi da kuma yaron da Firiti ta kashe, ta kaɗe yaron mutane kwanaki, gashi ya mutu, duk da shi bai san da haka ba. To gashi yanzu ta ƙara wani aika-aika. A fusace ya ɗora da cewa, "Duk abin da kike ki bari, ki je ki kira mini ita, in ma a waya za ki kira ta ko ma yaya ne, ina son ganin ta yanzun nan, ke da ita. Kwata-kwata daga yau idan ni na haife ta, na haramta mata aiki da mota a rayuwarta." Umma ta rasa me za ta ce saboda ɓacin rai da baƙin ciki, ita ma ta baki ta yi ta ce, "Ba abin da zan iya yi a kai Alhaji, sai dai na baka haƙuri, tunda ba laifinta ba ne, tsautsayi ne da ƙaddara." Ransa a ɓaci cikin wani tsananin fushi ya juyo yake kallonta. "To me ya kai ta gidan inna ta je ta watsa ma 'yar mutane ruwan zafi? Shi ma tsautsayi ne da ƙaddara? To ki kiyaye ni, daga ke har 'ya'yanki zan yi mugun ɓata muku rai." Kai haƙuri Alhaji, bata kyauta ba kam, amma dai zancen tuƙa mota yayanta ma ya riga ya hana, ya karɓi motan, ya ce ya yi min daidai. In ke ce na san ba za ki iya yin komai ba tun da kin cika kin bibi kan 'ya'yanki. Banda lalata 'ya'ya ban ga wani abu ba, bakin son da kike musu ba alkhairi ba ne a gare ki. A kanki aka fara haihuwa ne? Nasir na sauke inna a gida ya wuce ofis. Bayan ya shige gida, Salaha sun shige gida, Saliha da Amira suka kalli Rayyanar da ke zaune a lankwashe kafafu tana shan fura a falo. Kallo ɗaya Amira ta mata ta kau da kai. Ta fahimci ita ce yarinyar da inna ta je take ta masifa a kai, don a gabanta aka yi komai ita da Saliha. Saliha kallon Rayyana ta yi da murmushi a fuskanta ta ce, "Inna, wallahi wannan ita ce Rayyana ɗin?" Inna ta washe baki ta ce, "Ita ce ‘yar albarka, babu ruwanta wallahi." Saliha ta ce, "Sannu Rayyana, da ya jiki?"
Ɗan guntun murmushi ta yi sannan ta ce, "Alhamdulillah." A taƙaice Amira ta kwaɓe baki ta ja hannun Saliha ta ce, "Tashi mu tafi gidan Inna Hajja mu gaishe ta." Makociyar su Inna ne da suke nan kusa, babu nisa. Inna ta washe baki ta ce, "To idan kuka je ku karɓo min nono na samu na dama fura anjima." Nan ta kwance haɓar zaninta ta ba su ₦100 ta ce, "Ku siyo na duka." Amira ce ta karɓi kuɗin tana walwale su da dariya ganin yadda suka tsamure. Ta ce, "Kai Inna, wai har yanzu baki daina dukunkule kuɗi haka a haɓar zani ba?" Bata jira cewar Inna ba ta ja Saliha suka fice daga falo. Sai a lokacin Rayyana ta gaida Inna cikin ladabi, ta amsa da fara'a ta ce, "Yanzu kike shan furan ne bayan tun yaushe na tafi?" Rayyana ta zuge zip ɗin riganta, "Juya bayan na gani." Inda ta zuge ta juya mata tamkar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya isa miki, Allah zai saka miki. Da bayan nan ya tashi yau da na ga an zu yau da ga zuba ruwan zafi a jiki, don sai da na tafasa da sai na tafasa ruwan zafi har gidan mijinta zan bi ta na ƙona ta don ubanta nema." Hurere da ke kicin ta fito da dariya ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba Inna. Ba Inna, ba a yi haka ba ai. Yanzu haka ma daga gidan ubansu nake, kuma ya ce an jima da daddare zai zo ya gane wa idonsa." Bude ƙofar falon da aka yi ne suka juya don ganin wanda zai shigo. Inna na ganin sa ta tsoke fuska. Ya ƙariso fuska falon fuska a tamke. Rayyana ta yi saurin gyara rigarta. A fusace yake kallon Inna ya soma magana, "Don me zaki je ki haɗa ni da baffana akan wata banza 'yar ƙauye, Hajiya?" Inna ne ta taɓe baki ta ce, "Sai dai kuma kai ne dai ba ƙauye, ko uwarka ma ba 'yar garin nan ba ne, 'yar ƙauye ce." Zaro ido yayi yana kallon ta, ita ma ta yo waje da ido ta ce, "Ƙwarai kuwa, uwarka ma 'yar ƙauye ce, ubanka ma ɗan ƙauye ne." Rayyana da tun shigowarsa falon ta mai da kanta ƙasa, hawaye ya fara bin kuncinta, ya furzar da iska ya cije leɓinsa. Lokaci guda idonsa ya kaɗa ya fice daga falon. Inna ta ce, "Wawa, shashasha kawai." Baba Hurere ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "A dai haƙuri Inna." Miƙewa ta yi har zuwa lokacin hawaye yana zuba mata. Inna na ganin haka ta shiga tambayar ta lafiya. Rayyana ta kasa bata amsa, hakan yasa Inna ta fashe da kuka ta ce, "Yo baki ji na ce shi ne ɗan ƙauye kuma uwarsa ma haka ba? Ni dai na shiga uku da 'ya'yan Kabiru." Lokaci ɗaya Rayyana ta haɗe kukanta ta ce, "Ki yi haƙuri Inna, shi yasa nake kuka ba shi yasa nake kuka ba, na ga ina ta haɗa ki da jikokinki ne." Cikin kuka ta ƙarishe magana rai a haɗe ta ce, "Su dai suke haɗa ni da ke, kuma Allah ya fi su." Baba Hurera ta yi murmushi. Rayyana ta duka ta ɗauki sauran furen da take sha ta yi kicin. Da rana Nasir ya zo ya shigo gidan, ya nufi ɗakin Firiti, babu kowa a wurin kuwa, ko ina kaca-kaca. A zaune ya same ta sai fushi take, inda ya je kusa da ita ya zauna ya nufi gefen fuskarta yana kallo. "Na sha gaya miki ki daina fushi, baya miki kyau." Harara ta yi masa sannan ta ja tsaki ta ce, "Ba ka son na yi fushi ne zaka kai ƙara ta gun Daddy?" Nasir ya zaro ido ya ce, "Ni kin ɗauka ni na kai ƙaranki? To in ce da kanta ta gaya mai aikin da kika je kika yi. Yanzu haka ma, yanzu haka da kika kuskura kika yi gigin aikata wani abu akan Rayyanat, za ta je ta sanar da shi." Cike da ɓacin rai ta tashi tana masa mugun kallo ta ce, "Ba ni da lokacin wannan yar ƙauye, bare na ƙara kula ta." Ta ja dogon tsaki ta wuce fu ta bar shi zaune. Girgiza kansa kawai yayi. Ta tashi ta je ta buɗe firij ta kawo masa ruwa a kofi ya sha. Washe gari ya gama shiri tsab yana tsaye a ɗakin wacce yanzu tashinta daga bacci kenan ta yi wanka. Bai ƙarisa ba inda yake wurin dressing mirror ɗin nan ne ya tsaya ya ajiye mata kuɗi ya ce, "Zan yi tafiya, ban san kuma yaushe zan dawo ba, yau ko gobe zan dawo." Dadare ta ce, "Ina za ka tafi?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Kina da saƙo ne?" Daga haka ya ficewarsa. Tabe baki ita ma ta yi haɗi da jan tsaki, "Aikin banza, kada ma Allah ya sa ka dawo." Nasir bai zarce ko ina ba sai gidan Inna, cike da niyyar ya ɗauki Rayyanat ya maida ta gun yan uwanta. Babu kowa a falo, haka yasa ya nemi wuri ya zauna tunanin yadda za a yi fita da ita ba tare da sanin Inna ba yake. Babu Hurera ne ta shigo daga kicin da mamaki ta ce, "Nasiru, yaushe kuma ka shigo?" Murmushi ya gaishe ta da fara'a take tambayar sa, "Ya kwanan Firiti?" Ya ce, "Alhamdulillah. Babu Rayyanat, ki kira mini, amma fa kar ki bari, ki kira min Rayyanat, amma kar ki bari Inna ta san da ina gidan nan." "To bara in kira ta." Ba a ɗauki lokaci ba ta dawo falon tana biye da ita a baya. Hijabinta ne har ƙasa wadda ya sa Inna ta sa.
Ta sa aka ɗinko mata. Ido ya kafa mata, ta ƙariso ta zauna a ƙasa, kanta a sunkuye, ta gaida shi, ya amsa da murmushi, ya tambaye ta lafiya. Kai kaɗai ta gyaɗa masa, bai sake cewa komai ba kusan minti 5. Hakan ya sa ta kai ta ɗago ta kalle shi da manyan idanunta. Murmushi ya sakar mata, ta dukar da kanta da sauri, ya kira sunanta a nitse. Amsawa ta yi, bata kalle shi ba, ce, "Na san yan uwanki na cikin tashin hankali, Rayyanat. Ki yi haƙuri ki gaya min inda garin ku yake." Ta fara ƙoƙarin hawaye bai fara saukowa daga idonta. Karo na farko kenan wai da ya ga babu hawaye a idonta. Ta gaya masa sunan garinsu a hankali, ya gyaɗa kai da gamsuwa, ya ce, "To ina zaki je? Ina zaki har kika haɗu da Firiti ta kaɗe ki a mota?" Girgiza kai kawai ta yi da ƙyar, ta ce, "Garinmu nake son koma." Ya yi shiru ya ce, "To shikenan, dama me ya shigo da ke garin Kano?" Shiru ta yi, ta rasa me za ta ce masa. Hakan ya sa ya ce, "Kin shirya koma garin ku ne gun yan uwanki yanzu?" "Na shirya hakan." Ya shiru na wani lokaci ya sanna ya ce, "To ki tashi ki ɗauko kayanki, amma ba na so inna ta sani." Shikenan. Nan ta tashi ta nufi ɗakin inna, inda ta ba ta tarar da ita da murmushi a ranta ta ce, "Idan zan tafi ba yana nufin na bar shi ba ne, har abada ba zan bar shi ba. Nemo sa ba zai mini wahala ba, tun da dai na gane garin ɗin." A sanye Rayyana ta dawo falo riƙe da kayanta, inda ta samu Nasir ya fita zuwa gun motarsa, ita kaɗai yake jira, inda ta buɗe gun gaban mota a hankali ta shiga ta tsaya. Can suka ji muryar inna a bayanta tare da faɗin, "Me kike yi haka kuma? Ina za ki je da kayanki a hannu? Kai kuma me ya kawo ka gidana? Menene yasa haka?" Sake gaban mota ta ta juya tare da yin ƙasa da kanta. Ta ƙi yadda masa haɗa ido da inna. Ba shiri Nasir ya fito daga mota ya tsaya yana kame-kame saboda yadda ya garan inna a ɓace ta tsare shi da ido baki buɗe. Baya so ta haɗa shi da iyayen shi. Shi ma kamar za ta yi kuka ta ce, "Kada dai mayar da Rayyana za ka yi ba da sani na ba, Nasiru?" Ya so sa kai ya ce, "A'a inna, dama wai." Ya yi shiru. Inna ne ta fashe da kuka tare da cewa, "Dama na sani ai Nasiru, tun da na yi hakan ɗin nake ta tunanin hakan. Na yadda da ita, ina matuƙar santa, mayar da ita kake so ka yi. Wani dalili ya sa ne har ma kuka rena ni haka? Na tabbata iyayenku ba za su rena ni haka ba, amma babu matsala, zan ɗau mataki haka kenan. Da ban fito ba sai dai na neme ta na rasa." Wani irin kuka ta ƙara fashewa da shi. Nasiru ya rasa inda zai sa kanshi, take duka ƙasa yana ba ta haƙuri, "Ki haƙuri in na kuskure ne." Ɗagowa ta yi inda ta ƙara tsoke fuskanta da hawaye tana kallon shi ta ce, "Kuskure ko? Ka tabbata babban munafiki." Dariya ya haɗi da shafo kansa ya ce, "Na yarda inna, amma idan baki nazari ba inna, baki tunanin halin yan uwanta da iyayenta da za su kasance? Misali lokaci ɗaya a neme ta a rasa, ya kike tunani? Kamar fa misali yanzu a ce mu nemi Firiti mu rasa ne, wani hali kike tunani za mu shiga baki ɗaya idan ba haka ba lokaci ɗaya? Ni fa ban ce kada a maida ita gun iyayenta ba, rashin sanar da ni da ba a yi ba ne ya ɓata mini rai. To ki yi haƙuri inna." Harara ta masa ta ce, "To ban haƙura ba, tunda ban tara ma mutane ba kuma ban sanar wa iyayenka ba. Kaga kenan da ban haƙura ba da na tara ma mutane." Dariya kawai ya kalle ta ce, "Yanzu dai ni ya kamata na shirya da ni ya kamata a maida ta gun yan uwanta domin su ganni ni ma na gansu, kuma dole ne su bar mini ita na riƙe ta. Yarinyar ta mini, ina santa." Ta ƙarishe magananta da kuka inda take matse ƙwallon da ke idonta. "Allah ne ya kawo mini ita, kuma zan buƙaci su bar min ita na aurar da ita in miji na gari ya zo." Babu yadda Nasir ya yi, duk yadda ya kai da yinsa haka ya haƙura. "In ki ɗauko mayafinki mu tafi." Washe baki ta yi ta ja hannun Rayyana tana riƙe da ita suka koma. "Zo mu tafi yar albarka, ba zan bar ki ba, don tun da na yi niyya ba zai taɓa yiwuwa na ƙyale ki ba." Menene dalilin haka da ya yi oho? Nan dai inna ta ja ta suka koma ciki, sai da ta shirya tukunna ta sake riko hannunta suka dawo har ya ja mota. Inna dai bata daina mita ba, hakan ya sa Nasir ya mamanta da zancen kawai kai ma umman Shirayyana kamar yadda ya ta buƙata. Tafiya suka yi ba wani mai nisa ba, Dan dama daga Kano zuwa ƙauyen su tafiyar awa 2 ne. A lokacin da suka kama hanya, Rayyanat na zub da ƙwalla a ɓoye har suka isa. A bakin shiga garin ta ce da Nasir ya tsaya, ya juya ya kalle ta ya ce, garin naku ba a shiga da mota ne? Ta daure ta ce, ana shiga da ita man, amma dai ku sauke ni a nan zai fi, na gode, zan ƙarisa da kaina. Inna ta zaro ido waje ta ce, yo, yan uwan naki nake buƙata na gani domin na nemi alfarma su bar min ke kuma su ga inda nake. Shiru tai, hawaye na zuba daga idonta a hankali. Inna ta sake baki tana kallon ta. Can Rayyana ta ce, ba ki son komawa gurin su ne? Da sauri ta girgiza kanta, muryar ta na rawa ta ce, inna, ni ba ni da kowa a duniyan nan, duk sun rasu. Inna ta yi salati da ƙarfi ta fashe da kuka tare da cewar, ni Hajara, wayyo Allah. Nasir dai shiru yana kallon ta, amma ya kasa yarda da zancenta. Inna ne ta ci kukanta ta ƙoshi, Rayyanar ta taya ta har lokacin ɗin tamkar a lokacin aka mata mutuwa. Daga ƙarshe ta fyace majina cikin kuka ta ce, to Allah ya ji kansu da rahama, wayyo Allah rayuwa. Nasir ya ƙyar da ƙyar ya buɗe bakinsa ya ce, to Allah ya ji kansu. Ba dan wai ya yarda da gaskiya take faɗa ba, gani yake ƙarya ta yi. Cikin muryar kuka ta ce, inna Nasir, inna ta ce, Nasir, mu juya mu ga mu je mu ga mai garin su domin mu yi magana, tunda haƙƙi ne a kansa, tunda a garinsa take. Nasir ya gyaɗa kai kawai ya tada mota, tafiya suka yi a hankali. Rayyana tana nuna masa hanya har suka je kofan mai gari. Da girmamawa aka tarbe su, da mamakin ganin Rayyana ya shiga yi tare da tambayar ta daga ina take. Nasir ya ji dama dama ganin an santa a garin, mai gari da kanshi ya santa. Bayan gama gaisawa, Nasir ya bayyana musu abin da ke tafiya da su yana kallon Rayyana. Mai gari bai yi musu ba, ya amince da abin da suke buƙata, inda ya musu bayani mutanen kirki ne matuƙa, iyayenta a nan garin take. Aka ƙara jaddada musu da karamcin iyayenta. Nan ko suka riƙe ta bisa gaskiya da amana domin marainiya ce. Sun samu labarin rasuwar mahaifinta. Inna ta ce, ka ji ka da wata magana, ka san wace ce ni kuwa? Miƙewa ta yi ta washe baki tana kallon Rayyana ta ce, tashi mu je jikata, ai a halin yanzu kin zama tawa. Bayan komawa gida da kwana 2, inna ta fito da cikin shirinta, inda Rayyana ma a shirye take cikin atamfan da aka ɗinka mata da hijabi, kayan da aka kawo mata. Ta ce, Rayyana, je ki sanarwa Baba Hurera za mu fita. Ta nufi ɗakin Hurera daidai lokacin da Mani ya shigo falo kenan yana waya, hannun shi ɗauke da ledodi. Inna ne ta washe haƙora ta ce, Allahu akubar, sannu da zuwa ɗan albarka, dama kuwa ka san neman wanda zai kai mu unguwa nake, sai gashi Allah ya jefo mini kai. Ya katse wayar da yake yana kallon ta ya ce, kai inna, ina zaki je da ranan nan? Ta ce, yo ni rana da yana gasa mutum da baya gasa mutum menene? Ranan da yake gasa mutum ma bai kashe ni ba balle wannan. Kai ka san wahalan da na sha gidan mijina kuwa? Ka san wahalan da na sha na haifi iyayenku? Taɓe baki yayi ya juya ya fita ya ce, ina jiran ki a waje. To yanzu ma kuwa za mu fito tare. Inda suka fito da Rayyana, yana jingine jikin mota yana jiranta, don a tunaninsa ita da Baba Hurera za su fita. Suna ƙarisowa gun motar sai zaro ido yana kallon inna ya ce, wai da ke da wa za ku tafi ne? Inna ta ce, ni da zika ta Rayyana mana. Ya zaro ido kamar wadda ya ga abin tsoro cikin shan toka ya ce, gaskiya ne fa ba za ta shiga mota ta ba, maganar gaskiya. Idan dai ke kaɗai ce to ki zo mu je. Inna ta tsoke fuska da huci ta ce, to shikenan, tunda kai ka ce ja'irin yaro ne, kai baka san tafiyar ta ba ce ga baki ɗaya. Zuwa zan yi da ita cikin dangi don ta san kowa kuma kowa ya santa. Ya girgiza kai yana musu wani irin kallo ya ce, to ba dai a motata ba, bara in kira Nasir ya kai ki ya kai ku. Inna ta fashe da kuka tana tare da girgiza kai ta ce, ban san me yasa ban dace da jikoki na ƙwarai a rayuwa ba, duk su raina ni, uwa uba ma ni na haifi ubanku Muhammadu, ni na haifi ubanku fa. Ya girgiza kai yana kallon inna ya ce, to ki bari dai na kira wani daga cikin jikokinki ya kai ki, tunda dai suna nan da yawa zai fi sauri ma, ni sauri nake yi. Haɗa rai ta yi ta ce, a'a, ka kira mini Kabiru dai ya zo ya kai mu kawai. In ba Kabiru za ka kira ba, alƙur'an babu shegiyar motan da zan shiga. Muhammadu ya furzar da iska ya juya ya kalli Rayyana ya ce, ke ku shiga mu tafi. Take inna ta yi murmushi kawai ta ce, Rayyana, mu je.
Kasa shiga motar ta yi fuska a ɗaure, sai da Inna ta ce, "Ki shiga mana," na ce, sannan ta shiga. Inna ma ta shiga mota tana goge ƙwallar idanta da murmushi. Sai da suka hau babban titi Muhammad ya dake ya ce, "Ina muka nufa?" Ta ce, "A'a, gidan su Murja za ka fara kai mu tukunna, daga can sai gidan su Fati, daga gidan su Fati kuma ka kai mu gidan su Bari'a, daga can gidan su Bari'a mu garzaya gidan ƙawata Hajiya Laure, idan muka fito sai mu je gidan su Audi. To ba wani daɗewa za mu yi a can ba, muna fitowa ka garzayo da mu gidan su Alhaji Bukar, kuma daga gidan su Alhaji Bukar sai ka kai ni gidan Tanko, ina son ganin sa dama. Idan muka fito sai ka kai mu gidanku, bayan gidanku kuma sai ka dawo da mu gida. Ba na son yawan ban fiye son yawan yawon gidajen mutane ba." Murmushi kawai yayi ya shafi sajen fuskansa, bai ce komai ba, yana tunani a ran shi, ka ji gidajen da ta lissafo ba, wai ba ta son yawan yawo gidan mutane. Tsohuwa mai ran ƙarfe. To wannan kenan. Sai da ya kai su gidajen da duk inna ta lissafa, sannan ya kai su gidansu, wato family house ɗinsu. A ɓangaren Hajiyar Firiti aka fara zuwa sannan ɓangaren Hajiyan su Nasir. Ta tarbe su da fara'a da murna kamar ba Hajiyar Firiti ba, tana kallon Rayyana a yatsine. Haka na ɗaya ɓangaren kuwa da girmamawa suka karɓe su darba cikin mutunci inda suke jin daɗi, yayin da in nake kallon Rayyana ba yabo ba fallasa. Wai ta tarbi inna inda take kallon Rayyana ba yabo ba fallasa. Nan da inna ta gabatar musu da ita suka yi ɓangaren su Nasir, a cewarta za ta musu ini. Saliha sai janta a jiki take saboda yarinyar tana son mutane ba kamar sauran 'yan gidan ba. Hakan ya sa Rayyana ta saki jikinta da Saliha har take jin Rayyana da hira. Inda a cikin hira take bata labarin rayuwarsu na school, inda Rayyana na sauraron ta. Babu in bare sai dai idan ta ji abin dariya ta ɗan yi murmushi kawai. Saliha ta ce, "Wai ni kan Rayyana kin bar ni ni kaɗai sai surutu nake kamar wata aku. Don haka ba zan yadda ba, ki bani labarin ki manke ma da labarin makaranta." Dan guntun murmushi ta yi sannan ta ce, "Ni ban yi makarantar secondary school ba, bare kuma a zai zancen boarding school." Zaro ido Saliha ta yi ta ce, "Ke dai baki son bani labari ne." A sanye Rayyana ta ce, "Da gaske nake miki, wallahi ni ban yi makaranta ba." Kallonta ta yi ta ce, "To me yasa? Gashi dai da alama zaki iya kai SS3 ko 2 inda kina makaranta in kin ci gaba." "Babbana ne baya iya ɗaukar nauyin karatuna," ta yi magana cikin share ƙwallar da ya zubo mata. Saliha ta yi shiru tana kallonta, sai ta ji tausayinta ba kaɗan ba. Ta ce, "Shikenan, yanzu idan kika samu dama kina so ki ci gaba da karatu?" Girgiza kanta ta yi tare da cewar eh, sannan ta share hawaye. "To ai yanzu lokaci ya ƙure min a karatu ko?" "Mm, Rayyanat, lokaci bai ƙure miki a karatu ba, kina da dama har yanzu." "Ba yanzu ba, wannan yanzu wani buri ne a gabana kaɗan tukunna." Yar dariya Saliha ta yi ta ce, "Rayyanat kenan, wani buri kike da shi yanzu da ya wuce ki yi karatu? Idan dai karatun ne baki so, sai kawai ki faɗa min." Kallonta kawai ta yi yayin da idanta suka sake cikowa da ƙwalla, ta kau da kai ba tare da ta ce da ita komai ba. Kofan da aka turo aka shigo ne Saliha ta tashi ta je ta karɓi tiren abincin da ke hannun ummanta Hajiya ba tare da ta kama kunnenta ta wai kama kunnenta ta yi ta murɗe, sannan ta ce, "To kina nan kin cika ta da baƙin surutun nan naki, kin yi baƙo ko ki yi tunanin ki kawo mata abin da za ta taɓa ma baki ba." Dariya Saliha kawai take yi haɗi da jin ciwo, ta ce, "Wash Allah umma, ina da niyyar tashin ɗebo mana abinci sai gashi kin shigo mana da shi." Ta sake mata kunne tare da faɗowa tare da faɗin, "Oya, ki zuba muku abinci, kar ki dame ta da baƙin surutun nan naki." "To umma." Nan Hajiya ta fita, Saliha ta zuba musu abinci a plate ɗaya suka ci. Ba su wani ci sosai ba, Rayyana ta ce ya ishe ta saboda dama kan su fito sun ci abinci. Bayan sallar la'asar suka fita wani ƙaton mall inda Hajiya ne ta ce su je da Rayyana ta ɗauki abin da take buƙata. Bayan ta sun je bata ma iya ɗaukan komai ba, Saliha ce ta fara ɗauka mata kayan sawa kamar irin su Arabian gown, turaruka, designers masu kyau da kuma kayan kwalliya. Bayan sun gama siye su ne suka mai da Rayyanar gida da kayanta niki-niki wadda Saliha da ta kwaso mata. Inna sai washe haƙora take tana sa ma Hajiya albarka. Kwanaki 7 da dawowarsu, bayan kwanaki 7 Rihanna ce a kicin ta yin gama ayyuka na komai tana goge-goge. Bayan ta gama ne ta yi ɗaki. Saliha ta shigo cikin gidan ta samu Muhammad shi da Inna suna hira, ta gaishe su sannan ta zauna Har inna na tambayar ta ya mutanen gida, ta ce duk suna lafiya. Ta ce, "Ya na ganki yau ke kaɗai? Ina abokiyar yawon naki Amira?" Tana gida, wai ba ta jin fita ko ina ne yau. To, ya hajiyar, tana lafiya dai ko? Lafiya ƙalau, ta ma ce a gaida ki. Ina amsawa, ai yau ta ma kira ni a waya mun gaisa ɗazu kamar kullum. Eh, Rayyana fa? Shiga daga ciki, yanzu nan ma ta shiga. Inda tana zaune tana duba littattafanta na islamiyan da aka saka ta, sai gashi ta shigo da sallamarta. Da sakin fuska Rayyana ta tarbi Saliha inda ta zauna, ta jawo littattafanta na islamiya, ta ce, "Yau fa Alhamis, kin manta ne?" Ta ce, "A'a, ba shirin zuwa makaranta nake ba, ina muraja'a ne kawai, sai kuma gashi kin samu na sami kaina da mantuwa da wani gu a cikin littattafan Ishmawi, babu salatu jana'iza kun da ake cewa." Ke saurara, shiru, ni ban kai wannan babin ba wallahi, kaɗan ya rage min. Ta ja hannunta tare da faɗin, "Amma dai mu je gun yaya mana ya tuna miki kafin ya fita." Cikin rashin fahimta Rayana ta ce, "Waye kuma haka?" Oh, ba za ki san sunan ba saboda Muhammadu inna take kiran shi. Man kuma complete name nashi ne da friends ɗinsa suka haɗa, wato Muhammad Aminullah Nasir, shine har mu ƙanninsa muke kiransa da shi, saboda da muka taso ma haka muka samu ana kiran shi. Kinga man Muhammad Aminullah Nasir. Taɓe baki ta yi ba tare da ta ce komai ba. Saliha ta ce, "To mu je ya tuna miki ko?" Ni dai na fi so na tuna da kaina saboda zan fi riƙe abin ɗin. To da kyau, to amma dai zaki a ajiye muraja'an nan zuwa dare tukunna. Yanzu ki tashi za mu je ki raka ni familin mamana ne, sai mu je mu gaishe su. A nitsarar Yana ta ware ka kyawawan manyan idanuwanta tana kallon Saliha ta ce, "Ni ɗin ne da raka ki?" Eh mana, ai unguwar babu nisa da nan. Ke kaɗai fa na biyo nan gidan, dan ke kaɗai nake so ki raka ni. Dan Allah tashi mu tafi. Ni fa bana so na shiga inda ba a san ni ba, kuma kar na je a mini wulakanci. Saliha, ki je abinki dan Allah, kin ji? Kawai sai ka ce wacce za a cinye ki. Dan Allah ki tashi mu tafi mana, ki tashi mu tafi. Da sannu sannu fa ake sabo, ba zama za mu yi ba, kin ji ko? Rashin shiga mutanen nan babu daɗi. Turo ƙofar da aka yi ne ya katse Rayyanan da abin da ta yi niyyar faɗa. Saliha ce ta ce, "Yauwa inna, don Allah ina son Rayyana ta raka ni gidan baba." Ba musu inna ta amince su je, duk da Rayyanar bata so ba, amma haka ta haƙura. Saliha ta sa ta a gaba tana mata kwalliya, inda ta ce ta rufe idanunta sai ta gama kwalliyar ta buɗe. Bayan gama kwalliya ne ta buɗe idanunta ta kalle ta. Tsananin kyan da ta ga ta yi ne abin ta ya sa ta fara shakku a ranta. Anya kuwa wannan 'yar ƙauye ce, 'yar talakawan da ake faɗa kuwa? Na tafi ta yi wannan kwalliyar, kai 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 kai, ta ya za a yi kuma ni da kaina in mata kwalliya har ya fi nawa kuma tafi ni kyau? Kai, dole in rage wannan kwalliyar ɗin, don ni ko kwalliya ne ma bana yin kyau, bana iya fita haka da wannan kwalliya. Gaskiya ba abin da zan rage miki, kawai dai dan baki saba kwalliya bane shi yasa. A rage shi kawai Saliha. Amma daidai take. Da ƙyar Rayyana ta amince da aka bar kwalliyar nan duka, inda Saliha ta bata wani Arabian gown mai matuƙar kyau ta sa da katon hijabi ta ɗauko za ta burma. Saliha ta dalla mata rara ta ce, "Dalla, me kike haka ne? Sai ka ce wata matar ta kaba. Me zan gani zaki zubo ni zundume min hijabi har ƙasa, sai ka ce zaki je Islamiya? Ban gane ba Saliha. To da me kike so na fita?" Ta ce mata, "Babu komai." Hijabin kawai ta cire ta ɗauko mata wani top ɗin gown ɗinta ta mata rolling da shi. Duk da cewa Rayyanat ba wata fara ba ce, amma shirin nan ya yi matuƙar yi mata kyau. Ba za ta iya fita da wannan mayafin ba, hijabi za ta sa. Saliha ta buga sama da ƙasa cewar dole dai ba za ta fita da shi ba. Ita fa ba irin wannan shiri ta saba ba. Rayyanat mata ce, ba za ta taɓa fita da wannan shiri ba. Babu yadda Saliha ta iya, dole haka ta ƙyale ta ta zunduma hijabinta suka sallami inna da take kicin suna wainar fulawa da Baba Hurera. Inna na ganin su ta washe baki ta ce, "Masha Allah." Saliha ce, "Kai, ku fa ajiye mana namu inna, na san kina iya kwashewa baki ɗaya ki ba ma yaya." Saliha na kaiwa nan ta ja hannun Rayyana suka fice daga kicin ɗin.
A kwance suka tarar da shi a falo, idon shi a limshe kamar mai bacci. Lokaci guda ya buɗe ya kai ya kallon su. Saliha ta haɗa rai ta ce, "Sai mun dawo, yaya." Rayanat kau da kanta kawai ta yi, bata ma kalle shi ba, fuska a ɗaure. Ya miƙe zaune da sauri ya ce, "Ina zaki?" Ɗauke kai ta yi ta ce, "Gidan kaka fa za mu, kuma Hajiya ta sani." Kallon Rayyanat ya tsaya da mamaki ganin yadda ta haɗa rai. Ya miƙe tsaye ya nufi kicin, sai gashi ya fito. Inna tana biye da shi a baya tana cewa, "Lafiya, me ya faru?" Sai da suka ƙariso falo sannan ya juya yana kallon Inna da kyau ya ce, "Dama tambayar ki kawai zan yi, Inna, wai yarinyar nan kan mai aiki ne ko kuma me take zama yi? Ina ma kika jajibo ta ne?" Yayi magana yana nuna Rayyanat. Inna ta ja dogon tsaki haɗi da masa harara ta ce, "Uwarka ce ba mai aiki ba." Na ce uwarka ce mai aiki. Ta maka kama da mai aiki ne? Za ka sa ma yarinya na ido? To uwar mai ta tsare maka a gidan? Kai, idan fa ka ce za ka takura ma yarinyar nan, za ka bar zuwa gidan nan, kuma in kai maye ne sai dai ka ci kanka. A fusace ya ƙarisa gaban Rayyana da ya mata wani kallo, fuskarsa a ɗaure. Ya ƙare mata kallo sai ya ga wani irin mugun kyau da take da shi. Ta mugun haɗa rai, ita ma hararansa take yi da manyan idonta. A nitse fara magana, "Daga yau, ina nufin daga wannan rana, daga wannan lokaci, I mean daga this very moment, idan kika ƙara mini irin wannan kallo na harara ko kuma kika ganni kika ɓata rai, sai na." Kukan da Inna ta sa ne da ƙarfi ya sa ya juya yana kallon Inna ya ce, "Na shiga uku." Ai take ya kwashe wayoyin shi ya juya ya fice daga gidan kamar zai tashi sama. Inna ta bi shi da ja'irin yaro kawai, ta ƙariso gun Rayyanat tana matsar ƙwalla ta ce, "Ki yi haƙuri, kin ji ‘yan nan? Tambada ne yake damunsa, shi yasa yake miki haka, ki ƙyale shi. Da ubansa ma zan haɗa shi ya ja masa kunne ya daina zuwa mini gida, don baya tsinana min komai, sai dai kawai na dafa abinci in bashi ya ce ya ƙoshi, ya zo ya bar min kwanuka a wurin ya ƙara gaba." Rayana ta yi murmushi ta ce, "Babu komai, Inna." Saliha kuwa ko kaɗan bata ji daɗin abin da yayanta ya mara Rayanar ba, ta za ta a sanye suka fice daga falo zuwa inda za su je. Sai da suka fice daga gidan Saliha ta ce, "Ki haƙuri Rayyanat, haka yayanmu yake wani lokaci." Murmushi ta ce, "Ni ban ji haushi ba wallahi." Saliha ta ce, "Yauwa, kuma dan Allah ki dinga gaishe shi idan kuka haɗu." Murmushi kawai ta yi, bata ce mata komai ba. Saliha ta ce, "Ke komai murmushi ne kawai, sai dai wani abin ki ce min to wani ki yi murmushi." Ta sake mata murmushi ta ce, "To na ji, Salaha." Dariya ta yi ta ce, "Yauwa, ko ke fa?" Wannan takaitacce kenan cikin littafin Ba Zan Bar Shi Ba.